بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna gode wa Allah Maɗaukakin sarki da ya dawo da mu wannan rana ta 3 ga watan Ramadan na wannan shekara ta hijira 1445, wanda shi ya daidai da 13 ga watan uku na wannan shekara ta 2024. Har yanzu muna karatu a cikin Suratul Baƙara. Za mu tashi aya ta 248.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم، أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة، إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bayan Allah Maɗaukakin sarki a ayoyin da suka gabaci wannan aya, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labarin abin da Bani Isra'ila suka yi na neman annabinsu ya roƙa musu Allah Maɗaukakin sarki ya tayar musu da sarki shugaba a cikinsu wanda za su je su yi yaƙi. Wato annabinsu sunan shi Shamuil. Shamuil. Shi wannan annabi saboda ya san halin Bani Isra'ila ya ce, in fa wato wannan abin da kuke nema kada Allah ya zo ya sa ku yaƙi ku ƙi, saboda sun yi wa annabawan Allah tawaye masu yawa. Suka ce masa a'a, ai dole ma in an zaɓa mana shugaba mu yi yaƙi. Har ma suka kawo masa dalilai, domin a lokacin ba shakka suna cikin damuwa. A Amalika sun zo sun yaƙe su, sun yaƙe su, sun yi fata-fata da su, sun kore su a garinsu, sun ƙwace kayansu. Cikin kayayyakin da suka ƙwace har akwai akwati da suka gada a wajen Annabi Musa alaihi salam. Annabi, wannan akwati da daddan akwati ne, har Annabi Adam alaihi salam ya mallake shi. Da haka suka ƙwace shi, su Amalika da suka karɓa akwatin nan sai suka je suka wulaƙanta shi, saboda su ba ruwansu da addini. Wajen wulaƙanci, domin wajen da ake bayan gida ake fitsari na suka kai shi. Ana bayan gida har lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya so ya dawo Bani Isra'ila da wannan akwatin. Shine lokacin da suka nemi cewa shi Annabi Shamwil ya gwada musu alamar da za su tabbatar cewa Allah ya zaɓi Ɗaluta a cikinsu. Ka gama wannan ai ba abin tambaya ba ne, annabinku na ku ce a yi abu ya ce ga, amma ku ce sai ya gwada muku ku tabbatar. Shi ne inda suke ce suna nema ya wani alama za su gane cewa shi ne Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓa. To shi ne sai inda malam ya karanta Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ƙala lahum nabiyuhum, sai annabinsu ya ce musu inna ayata mulkihi, alama ta cewa Ɗaluta shine sarkinku, an yi atiya kuma tabutu, za ku ga akwatin nan da aka ƙwace a hannunku da ɗaɗɗan akwatin nan mala'iku sun sake ɗauko shi sun dawo muku da shi. Kuma idan sun zo da shi a gaban wanda za su ajiye shi ne wanda sarkinku.
Za a taru ga jama'a, za ku ga an zo da akwati, sarkin duk wanda aka ajiye akwati a gaban shi ne Allah ya zaɓa muku ya zama shi ne sarkinku.
La ilaha illallah. Allah.
Kuma a cikin fihi sakinatun, a cikin akwatin nan akwai nutsuwa.
La ilaha.
Da akwatin ya zo za ku ji kun samu nutsuwa. Daman abubuwan da suke da akwatin yana da yawa. Akwatin har magana yake musu.
La ilaha illallah.
Magana, kaga ai akwati ya girma na har akwati, saboda a cikinsa akwai surorin annabawa gabaki ɗayansu.
Na'am.
Aka ce bayan wannan abin da za su gani na samun nutsuwa a ciki, wa baqiyatu mimma taraka alu Musa wa alu Harun, za ku ga burbushin kayan da iyalan gidan Annabi Musa da iyalan gidan Annabi Haruna suka rage, suka bari. Wato a ciki lokacin Annabi Musa yana raye, a ciki yake sa a taura. Lokacin da ya yadda a taura, kun sa Alkur'ani ya gaya mana ya yi fushi lokacin da ya dawo ya samu ana bautan ɗan maraƙi na menene wa alqal alwaha wa akhadha bi ra's akhihi yajruhu ilayhi qala ya ibna umma na la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si inni kashitu an taqula afaragta baina bani isra'ila wa lam tarqu qawli.
La ta'khudh bi lihyati.
To Allah ya ba mu labarin lalle Annabi Musa yadda a taura. To da yadda a taura, abubuwan da suka zube daga jiki da ya tattara sai ya zuba a cikin akwatin nan. Akwai ragowar sandan Annabi Musa, kuma akwatin yana da tsawo, tsawon akwatin zira'i 3 ne, kwaɗinsa kuma zira'i 2, kuma tsawonsu ɗaya da ɗaluta.
La ilaha illallah.
Tsawonsu ɗaya da shi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce musu za ku ga an zo da akwatin ta hamiluhul mala'ika, mala'iku suna ɗauke da shi. Inna fi zalika la'ayatan lakum in kuntum mu'minin. Allah ce lalle a cikin wannan akwai aya gare ku in har ku mu'mine ne. Kaga ba abin da ya rage sai mika wuya ko? Sun nemi a kawo dalili, ga dalili an kawo. Na'am.
فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر، قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين.
Lokacin da bani Isra'ila suka gamsu za a fita yaƙi, wanda shugabansu zai fita yaƙi da su suna da yawa, su sun kai wajen 70,000.
La ilaha illallah.
Aka tara su za a je yaƙi. Allah Maɗaukakin sarki ya sanar da shi annabinsu cewa in an je yaƙin nan akwai shugaban Amalika, wani tataccen criminal ne.
Na'am.
Shi ne ake kiran shi Jaluta, cewa kuma sadauki ne.
Na'am.
Shi ya musu ɓarna ɓarna sosai.
Sai Allah ya gaya wa annabin wanda ya yarda zai kashe wannan mutumin shine wani yaro da ake kiran shi a Dawud. Lokacin nan Annabi Dauda bai zama annabi ba.
Allahu Akbar.
Family su wani family ne mai albarka, su wajen 11 ne, shine ɗan ƙaramin yaro a gidansu. Sai da kanshi ma ya je ya roƙi mahaifinsu cewa yana son wannan yaƙin da za a fita ya ba da wannan, yana ga manya-manyan gwara za su ma, ya ce a'a, shi wannan ƙaramin nasu nake so ka ba mu shi, da shi za mu tafi. Saboda me? Allah ya sanar da shi cewa shi wannan Dauda wanda daga baya ya zama annabi, ya zama sarkinsu, shi ne mahaifin Annabi Suleiman.
Allahu Akbar.
Shi ne Allah ya sanar da shi cewa shi zai kashe Jaluta. Da haka ko da suna tafiya yaƙin ma, duwatsu ma in ya wuce sai dutse ya ce don Allah ka ɗauke ni.
La ilaha illallah.
Duwatsu suna don Allah ka ɗauke ni, ya zama ni za ka kwala na. Haka yake ɗaukan dutse bayan ya masa magana suka kama hanya.
Allah.
Ya fita da Bani Isra'ila masu yawa. Shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce falamma fasala Dalutu bil junud, lokacin da Dalutu ya fita da sojoji wanda za su je yaƙi, ƙala sai ya ce musu to ku ji, inna Allaha mubtalikum bi nahar, wannan tafiya da za mu yi Allah zai jarrabe ku da kogi, akwai kogi da za mu je mu haura. Gashi suna jin kishin ruwa, suna son su sha ruwa, ga kogi a gabansu kuma sai an bi ta kogin an wuce. Ya ce to Allah zai jarrabe ku da wannan kogi, amma ga ku ji, faman shariba minhu falaisa minni, wanda ya je ya ga kogi ya ga ruwa ya ringa shan ruwa ya sha ruwa to baya tare da ni, ba zai ma je yaƙi da ni ba. Wa man lam yad'amhu, wanda bai sha wannan ruwa ba, fa innahu minni, shi yana tare da ni kuma na yarda da shi, ya yarda da ni, da shi za mu yi wannan jihadi na ɗaukaka addinin Allah. Ya ce sai dai illa manik tarafa gurfatan biyadi, sai dai abin da aka ba ku dama masu biyayya, in ka je kogin kawai ka ebi kamfata ɗaya na ruwan da hannunka kawai ka sha, shi kenan. Duk kishin da kake ji shi kenan. Kuma iko Allah, duk wanda ya yi wannan sha ɗayan, duk kishin da yake ji sai Allah ya batar da shi.
La ilaha illallah.
Saboda shi lamarin Allah biyayya ne. Eh, bayan da muke tunani ba, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi duk, ka bar wa Allah kayan shi. Eh, sai waɗanda suka bi umarnin Ɗaluta sai ya zama su da aka shiga, kun san me ya faru? Ana zuwa, a ba ya ce in an sha ruwa shikenan ba za a ji yaƙi ba? Ana zuwa kawai sai suka shiga ruwa, suka yi ta ringa suna ta kwankwaɗa. Na? Eh, suka dinga shan ruwa, tunda ka ce wanda ya sha ba zai ji yaƙi ba, kaga na an samu sauƙi. Daman sun yi duk abin da za a yi ya zan ba su je yaƙin ba, amma ana ta wuce wajen, shi ne suka dinga shan ruwa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce fasharibu minhu illa qalilan
Allahu Akbar.
minhu. Allah ya ce suka yi ta shan ruwan nan sai dai kaɗan daga cikinsu. Kaɗan ɗin nan ba su da yawa, su 313, daidai yawan waɗanda suka je yaƙin Badar.
Allah. Allahu Akbar.
Ba su da yawa. Sai ya zama duka sun sha ruwa. Allah maɗaukacin sarki ya ce falamma jawazahu, lokacin da Ɗaluta ya haura wannan kogi, huwa shi wallazina ma'ahu, da waɗanda suka amanu ma'ahu, da waɗanda suka yi imani tare da shi, sai suka je suka ga dandazon rundunar kafirai su Jaluta.
La ilaha illallah.
Ga su ‘yan kaɗan suka hauro, ga man da za a yi yaƙi da su suna da yawa. Wannan sai tsoro ya kama su, suka ce ƙalu, suka ce la ɗaƙata lana al-yawma bi Jaluta wa junudi, kai ba za mu iya karo da Jaluta da rundunarsa ba yau. Amma mai zai faru da yake akwai masu imani a cikinsu. Qala allazina yazunnuna annahum mulaqullah, sai waɗanda masu imani wanda suka sakankance Cewa lalle za su haɗu da Allah Maɗaukakin sarki, sa'an nan alƙawarin Allah gaskiya ne, sa'an nan Allah mai iko ne akan komai. A cikin su waɗannan 313 sai wasu ka ce a'a, ku dakata, inda kuka ga Allah ya zaɓe mu mu kaɗai, ya hauro da mu, kuma an ce a je a yi, Allah zai taimake mu.
Allahu akbar.
Har ma suka buga musu misali, suka ce musu kan min fi'atin qalilatin, so da yawa za ka samu jama'a ‘yar kaɗan, galabar fi'atan kasira, ta yi rinjaye a kan jama'a mai yawa.
Na'am. Allahu
Amma menene? Bi iznillah, da izinin Allah. Kuma abin da ake nema a wajen ku haƙuri, wallahu ma asabiri, Allah yana tare da masu haƙuri. Suka yi musu wa'azi kuma suka gamsu, suka gamsu, tunda nasara wa man nasaru illa min indillah, ba mai ba da nasara sai Allah.
Min indillah.
In Allah Maɗaukakin sarki ya ba wa mutum nasara, shikenan magana ta ƙare. In Allah Maɗaukakin sarki ya nufi mutum da shiriya, wani lokaci za ka ga mutum ya doshi ɓarna, ya doshi mugun aiki, amma da yake Allah da rahamarsa sai ya nufe shi da shiriya.
Allahu akbar.
Ba ya faru daga da wannan bayan an gama yaƙin Badar, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kashe Ƙuraishawa, musulmi sun yi nasara, Ƙuraishawa na cikin ɓacin rai. Ana cikin wannan yanayi suna zama suna tattauna menene za su yi ga irin barna da aka musu. Wasu ma an kwashi yaransu an mai da su ɗan ba gudun hijira ba, mai sunansu ne, ribatattun yaƙi.
Na'am. Bayi.
Na'am, akwai Amru bin Wahab,
Bayi. Na'am.
shi an tafi da yaron shi Madina. To ana zuwa Madina ɗaɗɗaya, ana zuwa a karɓo fansa, a biya a karɓo yaro. Kaga da yake shi Allah Maɗaukaki sarki mai iko ne akan komai, yana takaici irin wannan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu. Wata rana an zo farfajiyan Ka'aba, sun ware suna hira da Safwan bin Umayya, sun ware suna hira su biyu.
Na'am.
Sai ya ce wa Safwan bin Umayya, ya ce wallahi kaga damuwa, ina cikin damuwa, ɗana gashi musulmi sun ɗauke shi sun kai shi Madina. Ya ce da ba dan ka gani nan, da ba dan ana bi na bashi da yawa ba, kuma da ba dan ina da iyalai wannan ni nake ɗaukar nauyin abincinsu ba. Ya ce da kawai zan saɗaɗa ne na tafi Madina, kawai na je na samu manzo Allah na fille kan shi.
La ilaha illallah.
Kaga ya ce duk an huta, duk case close, duk an gama.
Masha Allah.
Ya ce kuma kaga yanzu ni na kama hanyar Madina ma ba wanda zai mun wani zato, tunda an sa akwai ɗana, za a ɗauka na je ne na neman fansan ɗana.
Bai fansa.
Da yake shi ma kuma Safwan bin Umayya yana cikin haushi, sai ya ce masa ka gane ne? Suka ƙara matsawa kar kowa ya ji me suke ciki. Ya ce ka gane, duk bashin da ake bin ka zan biya ma.
Na'am.
Ya ce iyalanka kuma ko da an kashe ka, duk abin da iyalaina suka ci kai ma naka za su ci. Wato yana ziga shi na ya aiwatar da wannan.
Na'am. Na'am.
Ya ce haka haka su biyu. Kawai sai ya tafi gida, takwabinsa ya sami dafi, dafi aka dafa dafi ya zuba a jikin takwabin, ta yadda in an sari mutum ya ji ciwo ko da ya sha masa ya mutu.
La ilaha illallah. Eh. Mm.
Ya zuba wa takwabi, takwabi ya sha dafi ya mayar. Kawai ya ce a shirya masa dokinsa, kawai sai ya kama hanyar Madina.
Allahu akbar.
Ya tafi Madina, bai zame ko ina ba sai masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya je ya da takwabinsa a matsayin ya zo neman karɓan fansan ɗansa. Allah da ikonsa, Sayyidina Umar suna hira da wani, kawai zai ɗaga ido sai ya gan shi yana ɗaura doki. Sayyidina Umar ya ce kai, wannan mugun mutum me kawo shi Madina?
Na'am.
Ya ce bai yarda da Da shi ba.
Shiga.
Ya zo ya kama shi, ya ci kwaikwaye shi da igiyan takwabinsa ma, ya damdamke shi, ya riƙe shi, ya ce mai ka zo yi? Don ya san masharanci ne. Ya ce ai ka san akwai ɗana da aka kama. Sai Sayyidina Umar ya ce wa sahabbai kowannensu ya zara takobi ya je bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya je ai gadin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka suka je kuwa. Ya zo aka kawo shi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya kalle shi ya ce, Amru, me ya kawo ka Madina? Yayi shiru. Kowa ya san me ya kawo shi ai mun ko? Yawa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, yaya kuka yi da Safwan?
Sallallahu alaihi.
Ya ce ba ka ce wa Safwanu kaza da kaza da kaza da kaza da kaza? Duk hirar da suka yi manzo Allah ya Nana tamar sallallahu alaihi wasallam. Har ya gaya masa ba ya ɗauki nauyin bashinka ba, in ka yi kaza ka yi kaza. Ya ce gaskiya ne. Shi ne sai ya ce to yanzu ya yarda annabi annabi ne.
Allahu akbar.
Ya ce ya rantse da Allah wannan labarin ko matarsa ba ta sani Saboda sun ɓoye ba abu ne.
La ilaha illallah.
Shi kuma wannan Safuwa yana can a Maka ana ta hirar shi, shi ma irin sirrin nan sai an yi maganan kai su musulmi ba su kyauta mana, sai ya ce kwanan nan akwai labari, za ku ji labari mai daɗi, ina ne yana nufin wai sai cin kawai kwantar da hankalin shi, baya iya faɗan me yayi, amma dai yana ce musu kwanan nan kowa zai ji labari mai daɗi. Ko zan labari mai daɗi? Subhanallah. Na kawai shikenan sai ya kalmar shahada, ya musulunta. Shi wannan menene hangaba uwar biki yana nan Maka yana ta cewa za a ji labari, sai wani ya zo daga Madina ce masa, wane ina wane ne? Ce a yana can ai. Ce ka san labarinsa kuwa? Ya zama musulmi. Musulmi kuma shi yana jiran to haka Allah Maɗaukakin sarki yake yi. Shi Allah Maɗaukakin sarki a inda babu abu ma sai ya baka shi. Abinda ake nema a wajen musulmi imani da yarda da Allah Maɗaukakin sarki. Da haka su waɗannan runduna saboda sun san Allah Maɗaukakin sarki suka musu wa'azi cewa kada su damu da yawan su Jaluta, kada su damu da sau da yawa Allah yana ba runduna kaɗan nasara akan runduna mai yawa, amma abin da ake nema su yi haƙuri. Na'am.
ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا، قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce walamma barazu li Jaluta wa juludihi, lokacin da suka yi fito na fito, yaƙi ya kaure tsakanin Jaluta da rundunarsa, ga mutanen Ɗaluta, ga shi Jaluta da rundunarsa, suka ga lalle da yawansu da yadda suka yi da makamai, sai suka gaba abin da ya dace da su sai addu'a. Shi ne suka kama addu'a suna cewa ya Ubangiji, afrik alaina sabran, Allah ka zuba mana haƙuri. Ka san Allah ya baka haƙuri an ka gama, ka huta. Suka ce Allah ka tultula mana haƙuri, sa'an nan wa sabbit aqdamana, Allah ka tabbatar da digadiganmu, wato kar mu gudu. Sa'annan wansurna alal qaumil kafirin, Allah ka taimake mu akan mutane waɗanda suke kafirai. Wani addu'o'i guda uku shi suka yi kuma Allah ya amsa musu. Allah madaukakin sarki ya zuba musu haƙuri, Allah madaukakin sarki ya tabbatar da digadigansu, sannan Allah madaukakin sarki ya taimake su akan kafirai. Allah madaukakin sarki mu ma muna irin wannan addu'a. Allah ka tabbata ka zuba mana haƙuri. Ba ku ce amin ba. Allah madaukakin sarki ka tabbatar da digadiganmu, sannan Allah ka taimake mu akan mutane kafirai. Ka san yanzu haƙurin da Allah zai zuba ma kai ɗaya ma in aka ƙyale kan ba sa aka ci ba shikenan. Saboda zuciyar mutum ma yanzu halin rayuwar da muke ta ishe shi zama shaiɗaninsa, sai kawai ita kaɗai ta halaka mutum. Ah, waya ga ta na a hannunka, in kai wasa ita za ta kai ka wuta. Waya ta aka ga shaiɗan abun namu da yawa, abubuwan namu da yawa, sai dai Allah rahamar Allah kuma insha Allah za mu same ta. Na.
فهزموهم بإذن الله، فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين.
Allah madaukakin sarki ya ce fahazamuhum bi iznillah, sai rundunar ɗaluta ta rusa ta ci galaba akan rundunar su Jaluta, amma da izinin Allah madaukakin sarki. Sa'annan wa qatala Dawudu Jalut. Allah madaukakin sarki ya bawa Annabi Dauda, lokacin bai zama annabi ba, ina ƙara faɗa, na'am, bai zama annabi ba, Allah ya bashi iko ya kashe Jaluta. Daga nan wa atahu Allahul mulka wal hikma, sai Allah ya bawa shi Dauda da ya kashe Jaluta, Allah ya bashi mulki ya kuma bashi annabta. Wato sai bayan yayi wannan aiki ya zama shi ya gaji sarkin, shi ya gaji kuma annabta. Daman a cikin annabawa su biyu ne da shi da babansa. Allah ya haɗa musu guda biyu, ga mulki ga annabta. Eh, ga sarauta ga annabta. Shi Annabi Dauda, Annabi Suleiman ɗansa, shi mulkin da Allah ya bashi ma ba mulkin mutane kaɗai ba, na har da aljanu, har da dabbobi. Yanzu duk duniya waye yake mulkin dabbobi? Na? Don kaga babu. Waye yake mulkin tsuntsaye? Babu. Wa ke mulkin aljanu a cikin mutane? Babu. Kaga kenan shi yasa addu'ar da yayi cewa Allah ya bashi mulki da ba wanda zai sake samun irin shi bayansa. Eh, wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Da Allah ya amsa masa, shi ya sai ya zama aljanu ne, yadda sarki yake zaune a fada mutane na zazzaune, shi bayan mutane kuma da aljanu, ga ifiritai ga komai. Kai yanzu a ce akwai wani sarki da yake da aljanu na? Ai da kaga aiki na? To duk wanda yake so zai ce ɗauko min shi, kawo min shi, wallahi cikin ƙiftawar ido na ya ce a kawo ka. Ba haka ɗaya daga cikin sai ɗauko gadon Balkisu ba? Alkur'ani ba ya gaya mana ba?
قبل أن يرتد طرفه.
Kafin ya tashi ya shiga gida, wanda ya ce zai ɗauko kamun ka shiga gida ka fito na kawo, sai wani ya ce an daɗe, ni zan kawo ma kamun ka ƙifta ido.
Allahu akbar.
Kaga ke wanda wannan sarkin aida yanzu abubuwa sun dole ka zo dole kawai. To Allah Maɗaukakin sarki su ya ba su annabta, sa'an nan ya ba su mulki. Allah ya ce Ya ba wa allamnahu wa allamahu mimma yasha. Sa'annan Allah madaukakin sarki ya koyar da shi, ya sanar da shi abin da ya so. Allah ya ba shi ilimi masu ɗimbin yawa. Alƙur'ani ya gaya mana irin abubuwan da Annabi Dauda yake, wa allamnahu san'ata labusin lakum lituhsinakum min ba'sikum fa hal antum shakirun. Mun koya masa yadda yake kera sulke na yaƙi. Mun sanya ƙarfe a hannun Annabi Suleiman yadda ka san cingom.
La ilaha illallah.
Na? Ai ka san cingam wanda ake tattaunawa.
Eh.
Ai na san an baka cingam a hannunka aka ce ka yi wani abin za ka iya yi. Ka ja shi ka lankwasa, to haka Annabi Dauda yake wa ƙarfe.
La ilaha illallah.
Yana lankwasa ƙarfe yadda ka san ana lankwasa cingam. Allah ya sauƙaƙe masa wannan. Sai ya tura ƙarfe yadda ya ga dama.
Allah.
Kaga shi yanzu shine sai ya gidan ƙarfe.
Mm.
Eh, ba wani abu, ba kuma sai an sa wuta an narka shi ba. Ba irin yanzu mun za mu yi abu da ƙarfe sai mun narka shi ba. To, sa'an Allah ya sa tsakuwa suna tasbihi da tasbihinsa, tsuntsaye na ta abubuwa da yawa shi ma Allah ya masa kamar da yawa ɗansa Annabi Sulaiman alaihi salam.
Mm.
Allah madaukakin sarki ya ce walaula dafa'ullahi nasa ba'dahum bi ba'din, da ba dan Allah madaukakin sarki yana ɗaukan wasu mutane ya daki wasu mutane da su ba.
Mm.
Bi ma'ana Allah na maganin wasu mutane da wasu mutane. Haka nan duniya take. Zaka ga wani ya fitini wasu sai Allah ya kawo maganinsa.
Gaskiya ne.
Eh, sai Allah ya sa. To kaga ai kaga yanzu Allah madaukakin sarki yayi maganin su Jaluta da su Annabi Dauda alaihi salam. Duk aikinsa ne, amma da wasu mutane Allah yake dukan wasu mutane da su, yayi maganin su.
Gaskiya.
Allah ya ce da ba dan hakan da yake ba, to la fasadatil ardu, da ƙasa gaba ɗaya ta lalace, da zalunci yayi yawa.
La ilaha.
Amma kaga duk yanda mutum ya kai sai ya samu da wani a gaban shi. Duk yanda mutum ya kai sai ya samu da wani a gaban shi. Muna yara akwai inda muke zuwa kokuwa a Jos. Akwai wani da ya zo daga Nijar, kun san 'yan Nijar sun iya kokuwa. Kowa ya kama sai ya kwala shi da ƙasa. Duk ya dame mu, ba wanda yake iya kada shi. Ana nan duk ya fitini kowa, sai kawai Allah ya kawo wani ɗan gajeren yaro. Ba mu san daga ina zuwa. Na? Ɗan ƙanƙanin ka gan shi, ina kallon shi a idona. Sai ya ce su zo su yi kokuwa. Da yake duk ya damu mutane. Wallahi tashi farko ko sai ya ɗaga shi ƙasa sai ya buga. Ha! Kuma shi maimakon ya ƙyale shi yana ƙasan ma wai sai ya ƙara cicciɓan shi ya ƙara bugawa.
La ilaha illallah.
Yana ta ƙoƙarin riƙe ƙasa a taimake shi, to duk ba wanda zai taimake shi, so Allah Allah ake dama a samu mai kada shi. Shi ikon Allah.
Allah.
Wallahi da ƙyar ya sha. Ya da ɗan ƙanƙani. Na? Ya haka Allah ya ce kawo. Komai yana da lokaci.
Allah.
To Allah Maɗaukakin sarki ya ce walakin Allah zu fadlin alal alamin, sai dai shi Allah ma'abocin falala ne akan talikai. Allah Maɗaukakin sarki haka yake tausayawa bayi, haka yake tausayin yanzu duk abubuwan da suke ta faruwa ana ta cikin yanayi, amma ya kamata mu gode wa Allah.
Alhamdulillah.
Ba ku ce alhamdulillah ba. Alhamdulillah, wallahi a gode wa Allah. Duk abin da yake faruwan nan sai mu gode wa Allah. Dan da ba dan rahamar Allah ba da an wuce nan.
Gaskiya ne.
Allah da an wuce nan. Eh, kuma Allah mai iko ne ya dawo da mu cikin hayyacinmu.
Insha Allah.
Allah mai iko ne ya yi mana baiwa, amma dai dole ne mu sani inda hannun wasu akan mu to akwai hannunmu.
Gaskiya ne.
Mu gane wannan. Domin Allah Maɗaukakin sarki bai saɓa alƙawari. Kaga Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauki alƙawari duk mutanen da aka samu wasu na zina a cikinsu, to mutuwa ta zo ta baje kolinsu a cikinsu cikin kenan.
La ilaha illallah.
Kaga dai masu zina suna yi, Allah ya kiyaye. Nan dai ba kowa insha Allah. Na? A insha Allah a kan Allah. Masu daidai ai laifin wasu ne yake shafan wasu ai. Wasu masu shan giya na yi.
Masu caca na yi, masu kashe mutane na yi, masu luwaɗi na yi, masu maɗigo na yi, duk wani abubuwa da Allah baya so ana yi.
La ilaha illallah.
Ta kawo kuma mai al'ummar da take wannan kuma ta ce tana son zaman lafiya na? Na? Ga tauye ma'auni, ga cin riba,
La ilaha illallah.
abubuwa masu yawa ana kai, ga saɓawa iyaye, yara suna bijirewa iyaye, shi ma yana kawo musifa. Abubuwa da suka yi da suke jawo musifa a cikin rayuwar nan suna da yawa. Ga ha'inci. To kaga kenan ashe mu da namu, idan muna son sai mu gyara.
Gaskiya ne.
Kun san ruwa, ruwa, ruwa wannan da ka gani, idan mutane suna jin tsoron Allah, ruwa sai ruwa ya canja ya zama mai daɗi.
Allahu akbar.
Wallahi ruwa da ka gani, ruwan rijiya, kar ma a ce ma na gora ka ce ai an samar chemical. A'a, ruwan da mutane suke sha, shi da kanshi in ya ga ana bin Allah sai ya daɗi.
La ilaha illallah.
Da ikon Allah. Idan ya ga ba abin Allah kuma ya ƙara murtuƙewa. Da haka kaga kenan mu ma muna buƙatar mu tubarwa Allah madaukakin sarki, muna buƙatar mu gyara. Nakan ce mun yi sa'a ma da bayin Allah, da bayin Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah madaukakin sarki yana ɗauke wa mutum 100, mutum 100 fitina, jarabawa, musiba a anguwa saboda mutum ɗaya mutumin kirki.
La ilaha illallah.
Mutum ɗaya mutumin kirki, saboda shi sai a ɗauke wa mutum 100 musiba.
Allahu akbar.
To kaga idan su 101 ne, shi kaɗai ne mutumin kirki, aka ɗauke musu musifa saboda shi, in ya mutu fa? Na?
Musiba ta zo kenan.
Kaga kenan akwai buƙatar masu kirki su yi yawa, na? Su zama an yi yawa. Allah ya sa mu zama mutanen kirki. Na'am.
تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, tilka ayatullahi, waɗannan ayoyin Allah ne, na tunuha alaika bil haqq, wanda muke karanta maka su da gaskiya. Wato duk ayoyin da kaji Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa yake ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, cewa duk ayoyin da kaji na ayoyin Allah ne muke karanta maka su da gaskiya, kuma wa innaka laminal mursali.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta'akidi guda uku Allah yayi. Wa innaka, lalle haƙiƙa wallahi kai lalle laminal mursali, wallahi kana cikin manzanni.
Sallallahu Sallallahu
Ana gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga Allah Maɗaukakin sarki baya kiran sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk inda zai magana da shi. Duk magana tsakanin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah yana saka sunan manzon Allah.
Sallallahu
Duk inda ka ji Allah ya kira sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to Allah labarin shi yake bayarwa. Dama a cikin Qur'ani sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su da yawa. So biyar Allah ya kira sunan shi, huɗu da sunan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ɗaya da sunan Ahmad. Duk Qur'ani kai tabi zaka ga sunayen Annabi sallallahu alaihi wasallama guda biyar ne. Haka Allah ya kira, kuma dukan su labari yake ba wa mutane. Wa ma Muhammadu ko ila rasul, ma kana Muhammadu aba ahadin min rijalikum, har zuwa na Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wace ce ɗayar? Arama ake nema masu haji. Arama ka yi magana mana. Ala Muhammadin, Muhammadu Rasulullah, ma kana Muhammadu. Na'am, na'am, Muhammadu Rasulullah. Ta su huɗu sai na Yawa, sai ya ati min ba'di ismuhu Ahmad. Shikenan, inda Allah madaukakin sarki ya ambaci sunayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duka labari yake ba mutane. Amma shi sai ka ji yana ya ayyuhan nabiyyu, yana ya ayyuhan rasulu, na ya ayyuhan muzammil, ya ayyuhan muddathir, na haka nan zaka ji duk Allah madaukakin sarki. To dan Allah, wanda Allah ya girmama shi, kai ne ba za ka girmama shi ba? Na ko wannan ya ishi dan adam ai karatu. Da haka dole ne, wajibi ne akan musulmi ya girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aikin da ake yi na farko wajen girmama annabi sallallahu alaihi wasallam shine a yi masa biyayya. In ya ce a yi abu a yi, in ya ce a bari a bari, a gaskata shi cikin labarin duk da ya bayar, duk abin da ya bayar a gaskata shi a ciki, sannan a tsare mutuncinsa, sallallahu alaihi wasallam, a kare shi. Yawa, mutum ya zama ya fi son annabi sallallahu alaihi wasallam akan komai akan kowa. Yawa, akan komai akan kowa. Daman ya ce la yumin ahadukum hatta yakuna hawa'u ko tabi'an lima ji'tu bihi. A ba wannan ke nema ba. La yumin ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wa nas ajma'in.
Allahu Akbar.
Yace ɗayan ku bai zai zama mai cikakken imani ba sai ya zan yafi ƙaunata akan iyayensa, akan ƴaƴansa, akan duk mutanen duniya baki ɗaya.
Sallallahu Sallallahu.
Ka kenan ƙauna annabi sallallahu alaihi wasallama hasali ba surutu ba ne. Da ana masalati, amma dan adam dole ya nuna shi a cikin ayyukansa. Ba zai yi kana son mutum ba a ce duk abin da ya faɗa kuma kai opposite ɗin shi za ka yi. Haka ga akwai alaman tambaya a cikin soyayyarka. Ba ka ganin idan mutum yana son budurwa zai aure ta, saurayi da yake neman budurwa yana son ta zai aure ta, ba ko ga fafutukan da yake ba, na? Ko ba haka yake ba? Eh, wanda suka yi aure sun sani, ya kai ya kawo ya kai, wani har malamai je ta shi addu'a. Na? In ya zo ya bata kyauta, kyautan yana son kuɗi yana so, in ya cire ya bata ta ki karɓa sai je ya kasa bacci. Eh, haka yake saboda ƙauna. Shi ne wani malami yake cewa wai ta'asil ilaha wa tuzhiru hubbahu, ya ce la'amri hadha fil qiyas badi'un, ya ce law kana hubbuka sadiqan la ada'atahu innal muhibba liman yuhibbu mudi'u. Yace kana son Allah kuma kana son Allah na kuma kana saba masa. Ce akwai rashin wato gaskiya a ciki. Yace ya kamata in san da kake wa Allah na gaskiya ne sai ka bi Allah. Yace saboda ka'idan soyayya wanda kake so to kana masa biyayya. In kana son mutum in ya ce ayi abu za ka yi, in ya ce a bari za ka bari. Alama ce na cewa kana ƙaunar mutum. Ba zai a ce duk abin da ya ce ba za ka yi ba, abin da ya ce a bari ba za ka bari ba, abin da ya ce a yi ba za ka yi ba, kuma ka ce kana son shi, ƙarya kake yi. Allah ya kiyaye.
تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا
Allah madaukakin sarki ya ce tilka rusulu, wancananka manzanni, manzannin Allah da ya yi ta aikowa wanda suna da yawa, da annabawa da Allah ya aiko, hadisi ya faɗi yawansu. Annabawa da Allah ya aiko a duniya su 124,000. Su kuma a manzanni fa su 300 na da 13 yawansu. To su ɗin da Allah Maɗaukakin sarki aiko manzanni, Allah ya ce faddalna ba'dahum ala ba'd, mun fifita shashinsu akan shashi, wato matsayin wasu yafi matsayin wasu. Ai kun ga akwai ulul azmi minar rusul wanda suke su biyar ko?
Na'am.
Akwai Annabi Nuhu alaihi salam, akwai Annabi Ibrahim alaihi salam, akwai Annabi Musa alaihi salam, akwai Annabi Isa alaihi salam, akwai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Waɗannan su biyar su ne ulul azmi minar rusul. Kaga su ma a matsayi ne a cikin manzannin. To Allah madaukakin sarki ya ce minhum man kallama Allah, a cikin annabawan akwai wanda suka yi magana da Allah gaba da gaba, irin suwa sa Annabi Musa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi magana da Allah, ba ya je sama ba?
Na'am. Gaskiya ne.
Na?
Gaskiya ne.
To wajen wa je a sama?
Allah.
Ku faɗa mana.
Allah. Ila sidratil.
Ya kuka faɗa hankali?
Allah. Allah.
Wani wata kadiya ce wanda Allah madaukakin sarki ya saka malamai da alheri, duk kowa da fahimtar da ya yi da ƙoƙarin da ya yi, amma dai in ka kai ka dawo kai je ka zago duk ka duddubi me suka faɗi, sai ka sallama, ka yi haƙuri, ka yadda Allah yana sama.
Gaskiya ne.
Na?
Gaskiya ne.
Eh, na? Eh, da ka ji hujjojin wanda suke cewa baya sama.
Na'am.
Za ka ji hujjojin wanda suka ce yana sama. Amma na ce in ka zaga ka dawo sai ka yadda.
Na'am.
To ko yanzu to an ce mana an yi Isra'i ko?
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi an tafi sama da shi, ta wajen waye je?
Allah. Wajen Allah.
Na?
Allah.
Sai dai watakila in ka ce yana sama, tunanin da yake zuwa mana kamar saman wani waje ne da Allah yake ciki, ba haka ba ne. An kun gane? Daman Larabci in an ce sama kawai duk abin da yake saman ka sama yake. Na? Da haka ai kaga ita kanta al'arshin ai na tana saman duniya. Ta kaga kuma shi Allah Maɗaukakin sarki daman laysa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir.
Shay'un.
Shi bai yi kama da kowa ba, bai yi kama da komai ba, shine mai ji mai gani. Amma dai ayoyin Alƙur'ani, a amintum man fis sama, na a amintum man fis sama, hadisai Annabi sallallahu alaihi wasallama na wata baiwa Allah da za a yanta ta, baiwa ce wani zai yanta ta, sai ya ce yana kokonto anya tana da imani, ta yi imani ko bata yi ba. Ya ce to mu je gaba Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar. Ya ce ya Rasulullah, ga baiwa ina son na san ko mumuna ce na yanta ta.
La ilaha illallah.
Tambayar da Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata baiwa, aina Allahu, ce ina Allah yake?
La ilaha illallah.
Kawai sai ta nuna sama. Sai manzo Allah ya ce masa mumina ce, ka yanta ta.
Allahu akbar.
Da Allah me zaka fahimta da wannan?
Gaskiya ne, Allah yana sama.
Suna nan nace hujjoji da yawa, dalilai da yawa. Allah ya ji kan malamin mu, ƙarshe in ya tafi ya da ya ce to koma wanne ne, ku yi haƙuri in mun shiga aljanna sai mu tambayi Allah, Allah lokacin da ka kawo mu duniya a ina kake?
Allahu akbar.
Na? Eh?
Gaskiya ne.
Sai ya gaya mana. Saboda ai in ka shiga aljanna za ka sha kallo.
Gaskiya ne.
Wallahi ka rage kalle-kalle a duniya. Wallahi dan ka je ka sha kallo lahira. Ka san ka shiga aljanna fim ɗin rayuwarka ma za ka gani.
Gaskiya ne.
In ka shiga aljanna za ka ga ran da aka yi sunanka.
Allahu akbar.
Za ka ga ran da ka je Wuse Market ka shigo, da ran da ka buɗe shago, da duk.
Za ka yi ta kallon har ran da ka mutu ka ga jana'izarka.
Allahu akbar.
Duka mala'iku na nan sun yi rikodin inda za ka sha kallo lokacin da kake kwanciyar hankali, inda kake kana rayuwa ba ka tuna ba mutuwa again, kana rayuwa babu rashin lafiya, kana rayuwa babu ɓacin rai, kana rayuwa wata irin rayuwa wanda kwatantanta ma yana da wahala, ba mai iya kwatanta ma ita. Shi yasa kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake gaya mutane aljanna, me ya ce musu? Yace fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wa ma khadara ala qalbi bashar. Yace aljannan nan da yake gaya mana fa, a cikinta akwai abin da ido bai taba ganin sa ba.
La ilaha illallah.
Yace a cikin akwai abun da ake ji in an ji a ji daɗi, kunne bai taba jin sa ba. Yace a cikin aljanna akwai abin da zuciya, ka duba zuciya da harare-harare, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba hararo ta ba, dan ba za ta iya ba. Zuciya ba abin da ba zai iya hararon wa ba. Yanzu da wani zai zo yana baka labari ya bi wata anguwa, kare guda biyu baƙaƙe sun biyo shi, da kawai sai zuciya ta ma fim ɗin shi na eh gashi nan, gashi nan yana gudu, gashi sun kama shi, gashi sun cije shi, duk zuciya. Amma wannan akan aljanna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bata isa ba.
Allahu akbar.
Da kawai sai mutum ya je aljanna. Allah ya yi shirin, Allah ya shirya jin daɗi, Allah ya shirya wato shaƙatawa. Mutum ya haƙuri da wannan duniya, ba ina nufin ya haƙuri kai ya neme ta ba fa, a'a, nemo ta. Daman shi musulmi na neman duniya ne don ya samu lahira. Allah ya mana duniya a neme ta ne don neman lahira. Shi Allah bai yi mu nemi duniya don duniya ba, a'a, a nemi duniya don a nemi lahira.
La ilaha
Shi yasa duk wanda kaga yana tara kuɗi yana ɓoyewa, tunanin shi ya kubce. In ƙara faɗa? Na? Allah duk wanda kaga yake niyyarsa kawai ya tara kuɗi su yawa, na ce tunanin shi ya kubce. Shi manufan Allah in ya baka kuɗi ko ka nemi aljanna da shi, shi ne manufa.
Allahu
Ka nemi ga bayin Allah, ka taimaki ‘yan uwa, ka taimaki maƙota, ka taimaki abokai, ka taimaki bayin Allah, kawai ka samu aljanna cikin sauƙi. Wanda Allah ya bawa dukiya ai zai ci bulus, ya more a nan, ya je lahira ya more. Haka yake faruwa ai, ya ci bulus, ya more a nan, ya more. Amma in ya ɓoye ya tara, shayya ya zama sori. Saboda in dai ka tara ka san abin da za a yi na yawa. Duk wanda ya tara kuɗi ya tara su baya ci, na rantse da Allah mutuwa zai yaba su. Sai dai in ya da ya ci na, in dai baya ci to ka gaya masa abin da zai faru kenan. Wasu za su zo su ci, suna nan, akwai wanda sun shirya ci, suna nan suna na suna jira, sun shirya,
La ilaha illallah.
sun shirya ci, suna nan suna jira. Ba ku ji labarin wani bawan Allah ba? Me sunan garin su ne? Bawan Allah ne shi, wato ya tara kuɗi, ya tara kuɗi, ya tara kuɗi, ya tara kuɗi, kuɗi sosai, ƙasashen Larabawa, kuɗi sosai, kuma baya ci. Kuma duk inda ya ga ana rabon kuɗi zai je karɓa. Eh, duk inda ya ga na Bello koya ne da shi za a yi. Shi ne ai yayi tafiya da ake Allah zai mar darasi. Yayi tafiya ya je wani, me zai faru? Sai motarsa ta lalace. Sai ya nemi masallaci ya je kwana, ba zai iya kama masauki ba. Ya je masallaci, an zo ana zaune an yi abin nan, sai akwai wani bawan Allah a kusa da masallaci, shi kuma duk sati duk masallaci yake gayyata a zo gidan shi a ci abinci. Cin abinci na ko san masu kuɗi yanzu ba su iya wannan karamcin ba ko? Ko da yake yanzu mu ma ba mu da kirki ne. Yanzu mutum ya ja mutane gidan shi, no haka gaban ne ya zama wani iri ai.
Ai na da suna yi, yanzu kuma kaga sai ka ja wani mugu ya zo gidanka, duk musifa ce.
Gaskiya ne.
Amma da komai lafiya lau. To shi ya saba sai ya zo duk sati sai ya bi mutane a je a ci abinci, in an ci abinci kuma ya raba musu kyauta. Da ya zo da yake zai kwana a masallaci, aka zo ana kiran jama'a, shi ma sai ya shiga.
Na'am.
Aka je aka ci abinci, ya ga yadda bayan Allah ne ya faca kan abinci. Sa'an nan ya zo ya tsaya ana fita yana raba kuɗi.
La ilaha illallah.
Shi kuma ya ga yadda yake kullum tarawa yake, baya son taɓawa. Abin ya dame shi, shine dan ya ce ya kira shi ke dan bayani, ya ce bayan Allah kai ko aiki me kake?
Na'am.
Na nan irin yadda na sai ya ce masa, tun da ka tambaya zan baka labari na tsakani da Allah. Ya ce ka gani nan duk dukiyar nan da nake yi nake ta sadakan nan, ma wani mai kuɗi ne ya tara ta, ya mutu ya bar mata, sai na aure ɗaya a ci.
La ilaha illallah.
Wallahi tallahi, wallahi ya ce shi ya ce duk ba ni ba wani sana'a da kawai kuɗi ne a zube na samu, amma sai na gane aikin alheri na ya ce shi ne na aure.
Allahu akbar. Yarzuqu man yasha'u bighayri
Ya ce kuma gaskiya haka nake, na yi aure na mata na yanzu ko biyu ne ko uku. Ya ce masa, ya ce yanzu ma da ka gani ina harin wani mutum a waje kaza, aji labarinsa. Eh, ya ce jira nake kawai labarin mutuwarsa ta zo
La ilaha illallah.
in je na aure amaryarsa na, saboda na ji an ce ya tara kaya. Wallahi tallahi.
Jaka ake.
To ashe shi ne mutumin. Ya ce ko? Ya ce to. Ya ce shi ne aka ce da ya koma ƙauyensu, da ya koma garinsu, ina jin a Masar ne, na manta gari, da ya koma garin da aka ga ya sa a kwaye gida a yi sabon rufi, irin abubuwa ana ta mamaki. Shi ne yake gaya wa abokinsa labari, ya ce kaga shi har wani an san da ni, an san na tara, wai har ma wani na jira na wuce ya zo ya shi yana ya yi ta alheri, ka ya yi alheri mai yawa. Shi Allah ya taimake shi, wallahi ya dawo normal yana ta alheri.
Allahu akbar.
Eh.
Allah. Wa atina Isa ibn Maryam al-bayyinat.
To Allah madaukakin sarki ya ce a wa'ataina Isa ibn Maryam albayyinati, kuma mun ka ba wa annabi Isa wato ayoyin bayyanannu wanda ya zo wa wato bani Isra'ila da su Nasara da Allah ya aiko shi wajensu, har ma da bani Isra'ila a cikinsu ya zo musu da su.
Isa ibn Maryam.
Shi ma kaga Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓe shi tun daga kan aihuwansa.
Hmm.
Allah Maɗaukakin sarki ya sa ya zama shi annabi ne wanda aka haife shi ta uwa babu uba.
Hmm.
Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya sa shi shine wato kusan second to the last, na shine second to the last na annabawa.
Hmm.
Daga annabi Isa ba wani annabi da ya zo sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
Sa'an Allah ya ce wa ayyadnahu bi ruhil qudus, muka wato taimaka masa da mala'ika Jibrilu. Muka taimaki annabi Isa da wato mala'ika Jibrilu. Sai ya ce walau sha Allahu, duk wani abin da kaji an ba da labari su yaƙin su Jaluta da Daluta da Jaluta, da yadda annabi Dauda ya kashe Jaluta, da yaƙe-yaƙen da kaji Allah ya faɗa, ya ce walau sha Allahu maktatala lazina min ba'dihi min ba'di ma ja'atuhumul bayyina.
Hmm.
Da Allah ya so duk yaƙe-yaƙen da kaji an yi bayan annabawa nan da ba za a yi ba. Wato walakin Allah, walakin ikhtalafu, sai dai Allah madaukakin sarki da yake ya kaddara sai ya sa suka samu saɓani, mutane suka kasu kashi-kashi.
Ikhtalafu.
Fa minhum man amana, a cikin su akwai wanda suka yi imani, wa minhum man kafar, a cikin su akwai wanda suka kafirce. Kuma har yanzu haka ake, akwai kafirai akwai mu'minai. Allah ya ce walau sha Allahu maktatalu, da Allah ya so da gaba ɗaya ma ba za a yi yaƙi ba.
Hmm.
Walakin Allah yaf'alu ma yurid, sai dai shi Allah madaukakin sarki yana aikata abin da ya nufa. Duk abin da Allah ya nufa haka yake aikatawa, duk abin da Allah ya so haka yake aikatawa. Shi yasa duk abin da ya je ya dawo sai a yi haƙuri. Duk abin da ya je ya dawo na ko irin ɓangare sai a yi haƙuri, sai a ce haka Allah ya so, kuma Allah haka ya ga dama, kuma abin da ya ga daman nan sai ya faru, abin da ya shirya nan sai ya faru. Yawa sai dai ɗan adam bai da wata hikima, sai dai ta roƙon Allah sauƙi, ya yi ta roƙon Allah rahama, ya yi ta roƙon Allah gafara, ya yi ta roƙon Allah rangwame. Ga mu muna cikin watan gafara, muna cikin watan rahama, muna cikin watan wato tuba. Kawai sai mutum ya yi ta roƙon Allah madaukakin sarki sauƙi don mai abin da Allah ya shirya haka zai faru. Eh, Allah madaukakin sarki ga datar da mu.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون.
Dangane da ayar da muka karanta na cewa Allah Maɗaukakin sarki ya fifita annabawa, wanda ya fi kowa a cikin annabawa shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi Allah ya yi masa fifikon da bai wa kowa ba. Amma za ka ji annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kada ku fifita ni akan wasu annabawa. Manzo Allah yana faɗa haka ne kawai don tawaru'u. Haka yake. Akwai wata rana da aka samu rikici tsakanin wani sahabi da wani Bayahudi. Sun je suna ciniki, sai Bayahudan zai yi rantsuwa, sai ya ce yana rantsuwa da yadda ya fifita Annabi Musa akan sauran annabawa. Sahabin nan ya ji bai mar daɗi ba har sai da ya mare shi. Wato cewa ba wanda ya kai annabi sallallahu alaihi wasallam wato daraja. Ya ce shi yana cewa wallazi tsafa Musa alal alami, haka ya ce na rantse da wanda ya zaɓi Musa akan dukkan talikai. Musulmin nan ya mare shi, ya mari Bayahude, ya ce kana nufin har akan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To shine sai Bayahudan sai ya zo ya kawo ƙararsa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kawo ƙararsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a nan yake cewa la tufaddiluni alal anbiya, kada ku fifita ni akan annabawa. Yace har ya ba da labari, ya ce mutane za a yi tsawaran tashi alkiyama su mutu, yus'aqun, za su mutu. Yace idan an farka, idan na farka, ya ce ni ne zan so mu farkawa, amma sai na ga Annabi Musa yana da ta'allake, yana allake da jikin al'arshi.
La ilaha illallah.
Yace ni na fara farkawa, amma sai na ga Annabi Musa a jikin al'arshi. Yace to ban sani ba, shi bai mutu ba ne ko kuma Allah ya masa sakamako ne na mutuwar da ya yi na lokacin da ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki. Ko kusan Annabi Musa da yake shi kalimullahi ne, wata rana shi ma ya ji daɗin zance sai ya ce rabbi arini anzur ilaik, ya ce Allah ka bar ni na ganka. Sai Allah ya ce masa walakin, ya ce lantara ni, ce Musa ba za ka iya gani na ba. Sai ya ce amma walakinin zur ilal jabal, ya ce ga dutse nan ka kalle shi, haske ɗan ɗil daga cikin hasken zati na zai taɓa dutsen. Ka kalli dutsen, in har idanka ya iya kallon dutsen da hasken zatin Allah ya taɓa shi, In har ka iya kallon shi, Allah ya ce fa sawfa tarani, wato idan ka ya nuna kenan. Allah madaukakin sarki ya ce falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka.
Alahu dakkan.
Lokacin da hasken zatin Allah ya taɓa wannan dutsen, Annabi Musa na kallon dutse sai ya ga dutse ya zama gari, gari kamar fulawa ya niƙe. Wannan ya sa fakara Musa sa'iƙa, sai kan Musa ya faɗi ya suma.
La ilaha illallah.
Falamma afaqa, lokacin da nan Musa ya farfado, qala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul muslimin.
Tubtu.
Ce ya Allah na tuba, wato maganan ganin ka a bashi. Eh, za mu je mu gan shi.
Insha Allah.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, saboda ai a cikin aljanna manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama haka ya ce wa sahabbai daren 14, daren 14 wata ya fito ya yi kwal. Manzo Allah sallallahu alaihi kalli wata, suna zaune sahabbai ya ce musu innakum satarawna rabbakum, ya ce ku ɗin nan za ku ga Ubangijinku.
La ilaha illallah.
Ya ce kamata rauna hazal kamar, kamar da kuke kallon wannan wata ya fito garau.
Allah.
Har ma ya ce la tudamuna fi ru'yatihi, ba wanda zai ce wani matsani ban gan shi ba, ba wanda zai kare wani wajen ganin Allah. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa sahabbai. Da haka shi ganin Allah da Allah madaukakin sarki ya ce waladaina mazid, muna da ƙari da za mu wa 'yan aljanna.
Mm.
Maluma sun ce shine ganin Allah, Allah ka sa mu samu.
Amin.
Da haka ganin Allah ya fi aljanna daɗi.
Allahu akbar.
Eh, ganin Allah ya fi aljanna daɗi.
Gaskiya ne.
Da haka ganin Allah ma aljanna mataki-mataki ne. Akwai wanda za su yi ta ganin shi kullum, wanda za su ganin shi sau ɗaya a rana, za su ganin shi wikili.
Allah ya sa mu.
Na faɗi wikili ne don ka gane lissafi, lahira ba week babu, amma haka haka matsayi matsayi. Allah Maɗaukakin sarki ya sa muna cikin masu ganinsa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce in ya kamata mu tashi. Alhamdulillah, sai mu tashi ya yi wallazina amanu. Dokar da Allah ya bayar su daman ba sa sako. Ya ce kaga mu nan sai dai bismillah a ci gaba da tafiya. Shikenan. Ba shine malaman suke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi mala'ika Jibrilu ko akwai sako na ya rama wa Annabi Ibrahim alaihi salam. Da haka da yawa suna cewa ba Sidratul Muntaha ne wannan ganin da abubuwan da ya gani. Ka san bishiya ce tana da wani irin ganye, tana da wasu irin fitilu da wasu irin haske wanda yake in ka gansu, kai Allah ya kai mu lahira lafiya. Ka san mutum yana kallon yadda kake kallon duniya nan da wasu ƙananan bishiyar mangoro da wasu misali, wataƙila wani yana tunani ma lahira kamar haka ne kawai zai je. Da ake cewa za a sa shi aljanna ya ɗauka wani ɗan gida za a buɗe irin gidajen mai tama a buɗe mara a shiga. A'a, wallahi harkar ba irin wannan bace, ba irin wannan bace. Kai ɗaya, kai ɗaya, kai ɗaya tal gidanka ya kai duniya. Ai kaga ba wannan harkar bace. Eh, kamar yadda ƴan wuta da ka gani ba haka ɗan mutum ɗan mitsitsi za a sa shi a wuta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a mai da ɗan wuta gabjeje, gabjejen fa da ya wuce tunaninka, ƙaton gaske. In aka ce ma cinye ɗan wuta ta fi girman masallacin nan, za ka yi mamaki ko? Ƙaton gaske. Kuma Allah ya musu haka ne, Allah ya ce don su ɗanɗana azaba. Gashi ai ta canja fatocinsu. Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. Da ka lahira Allah madaukakin sarki ya tsare mu da hasararta. Eh, wallahi duniya bata kai mutum ya sake saboda ita ya rasa lahira ba. Wani dalili ba, abin da yake cikinta da za ta yi bai kai ba ta kai komai ba. Eh, saboda ita wahala ce ninki kan ninki. To ya za ka yi saboda wahala kuma ka bar daɗi?
Ga ita mai karewa, ga wadda ba ta karewa can tana jira. Na'am. Sallallahu alaihi Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم تقبل منا صيامنا، اللهم تقبل منا صيامنا، اللهم تقبل منا صيامنا وصلاتنا وزكاتنا. اللهم تقبل منا أعمالنا الصالحات إنك على كل شيء قدير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله. آمين. آمين.